Bayan kammala shagalin bikin G-Fresh da amaryarsa Maryam Yola, wasu daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun raka ango, ciki har da matan Kannywood kamar irin su Ladidi Tubeless, Mansura Isa, Rashida Mai Sa'a da dai sauransu. Jaruma Mansura Isa na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa amaryar Garba wanda aka fi sani da G-Fresh nasiha da za ta zauna da mijinta lafiya. Haka kuma ta ƙara jan hankalin amarya Maryam Yola da kada ta kuskura ta biye matan TikTok. Mansura Isa ta ce Maryam ta tsaya tsayin daka bisa jajircewa wajen ganin ta bi mijinta sau da ƙafa. Haka kuma su ma sauran matan Kannywood sun ja hankalin Maryam Yola akan ta zauna zaman lafiya ita da mijinta. Haka kuma sun ƙara da cewa da ta yi haƙuri duba da irin abubuwan da suke faruwa a social media, kada ta biye wa waɗanda suke zagin mijinta, ita ma ta fito ta ce za ta yi zage-zage a social media. Mansura Isa ta ƙara da cewa wannan ita ce hanyar da mijinta G-Fresh yake samun kuɗi, kuma ta yi haƙuri da duk abin da za ta ga mijinta ya yi a social media. Haka kuma jaruman na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun ƙara jan hankalin Maryam Yola da ta dinga yi wa mijinta nasiha.
Allah za a iya Allah ya yi.
Kina ji? Kina jin mu ko? Mu da kanmu mu za mu zo mu abu. Ni dai na gaya miki ba mu so.
Kara wannan rawar da kika yi a jiya ɗin ku da na gani aka yi a jiya, wannan ya zama na ƙarshe da zaki yi a TikTok.
Yawwa, ya zama shine na farko, shine na ƙarshe.
To don ba TikTok kika zo yi ba.
Aure kika zo yi, auren sunnan manzon Allah
Dan yadda muka ji labarin, yadda muka ji labarin iyayenki, wallahi commissioner a garin da yake cewa wallahi gidan arziki yarinyar nan ta fito. Gidan masu mutunci ta fito.
Wallahi.
Wallahi abin da
Gidan mutunci ta fito.
Wallahi gidan arziki, gidan mutunci ta fito.
Abin da nake so da ke ki ba mara da kunya.
Wallahi abin da aka gaya mana.
Duk waɗannan ƴan lawahan.
Duk abin da zai yi, kina ji na? Duk abin da zai yi, in ya shigo gida ya tuɓe wannan abin da ya yi a waje ya ajiye, ya shigo gida.
Marasa amfani da
Ki yi rayuwa, ki zama ki fi ƴaƴa albarka, su yi boko, su yi islamiyya.
Wai da suke ce ba za su gani ba, sun gani an yi a idan su, ba su bari sun ba su son su gani ko ba a yi a bayan su ba, a idan su aka yi.
Yawwa.
Saboda haka a ba mara ɗa kunya.
Dan Allah, ke ba
Dan girman Allah cikin kunya.
Dan Allah, ke ba
Dan girman Allah cikin G-Fresh, kai muke roƙo.
Yawa, mu ki ba mu Mu ki ba mu ƴan fim, duk abin da za mu yi, ƴan TikTok abin da zai ya je yayi.
Muna roƙon ka riƙe ta bisa amana.
Ke ba ƴan fim ba, ke ba ƴan TikTok ba. Dan Allah ki zama aure, ki zama sunnan
Yanzu ne ma faɗan kana dukan kaina.
Yawa, ki zama aure, ki zama sunnan ki. Dan Allah ki kama mutunci. Shi ba zai ci gaba da samu. Duk abin da yake yi, ai hanya yake yi na samu ya baki ci ya baki sha. To inda Allah ya kaddara cewa hanyar abincin shi kenan, amma ke ba ruwanki. Duk abin da zai kuma kake kuskura, dan Allah da Annabi ki fito media ki ce wai ana zagin shi.
Ko an ce-
Ko ya shigo gida yana zage su, ma ki bi masa. Wallahi in yana zage, shiga ɗaki ki kulle. In ya gama zage zage shi a social media ki fito. Duk abin da zai kika san cewa ba daidai ba ne ba, in ke shiga ɗaki ki kulle.
Gaya mai gaskiya.
Kuma ki dinga gaya mai gaskiya. Na wallahi yana ji.
Ka dinga ji. Ba an ce An ce mata wai ba su ɗaukar, kana ma mata, mata ba sa ɗaukar, ba ɗaukar shawarar mata, kin gane to.
Wallahi Yana ji.